Akwai wata sirri da kake ɓoye ta wanda ko jikokin gidanku ba su san wannan sirrin ba. Ka san na gaya maka ni na san ka. Kwarai da gaske. Kuma na san malaminka, kuma da malaminka na raye in ka je ka tambaye shi ka ce masa waye Muhammad Jamil Bauchi zai gaya ma. To barin gaya maka, barin gwada maka cewa na san ka. Farin sani, akwai wata sirri da kake ɓoye ta wanda ko jikokin gidanku ba su san wannan sirrin ba. Ɓoyewa kuke yi don mutuncinku ya wanzu a cikin mutane, da mai karyayyen haƙori nake yi. Shine. To ka sani, in fa ka je a haka, ka san mu mukan kimanta mutunci kaɗan, amma fa idan ka fito ka ce za ka je a haka, sirrin da ka ɓoye ta sama da shekara aru-aru kuke ɓoyewa kar ta fita saboda aibi ne wa familinku, to za mu baje ta. Yawa, kuma za mu a mayanka za mu baje ta, kowa ya san waye kai. Wannan shine. Kuma ina nan nike da wannan sirrin. Ka san mutum idan ya kwana gabanka, datas ɗin da aka haɗa a kanka na shekara 6, malam, ba ƙaramin datas ba ne. Ina gaya maka ka dinga takawa hankali. Kawai fa daɗin ma karkatowa ta kanku ne ba mu yi ba, saboda ba mu yadda ka kai ba. Amma yanzu da aka ɗauke ka muftil am a mene a ɗariƙan Tijjaniya, to dole kawai za mu kaɗo ka. Yawa, wannan kenan. Ina ga ba za ka iya mantawa da wayannan malaman ba, malaman ka ne dan na san. Daga ciki akwai malamin da kake alfahari da shi wanda shi ya raine ka, a wajensa ka tashi, kuma kake faɗan cewa duk inda ka je kana alfahari a kansa, Sheikh Muhammadul Amin, wanda ake kiransa da suna Amirul Auliya'i, ai ka san shi. Daga ciki malamanka wanda ba za ka iya mantawa da su ba, na san ka san su. Ka san malamin da ake kiransa da suna Shehu Mai Ashafa, ka san shi, kuma ni ma na san shi. Yawa, na san ka san malamin da ake kiransa da suna marigayi Malam Abba Kano. Ni na san shi in baka sani ba, kuma na san mai gidanka ne, kuma na san kana alfahari da shi. To da na nan zan ce maka ka je ka tambaye shi waye ni, tunda aka tambaye ka kace baka san ni waye ba ne. Yawa, amma me yasa baka fito social media ka faɗa ba? Matsoraci tantirin tsinanne. Ai wallahi da ka fito ka faɗa. Yawa, shine. Na san ka san wannan waye shi. Sannan kuma na san kana da masaniya akan waye Malam Hassan, malaminka ne, ba za ka manta da shi ba. Na san ka san waye Malam Aminu Jibrin, na san ka san shi, kuma na san malamin jahilai, jahilin malamai ma ya san shi, dan ya shi ma ya karatu a gabansa. Sannan na san ka san malam da ake kiransa da suna Malam Yayan Makaranta, na san ka san shi shi ma, kuma yana cikin mutanen da suka yi kuka a 2008 da muka kunna musu mene, muka kunna musu tashin hankali a Jahun, yana cikin mutanen da aka sa su kuka. Ba za mu taɓa manta da shi ba mu, kuma na san ka san shi, kuma malaminka ne. Sannan to ka ji ga saƙo, ba cewa kake yi akan cewa malaman mu ruɓaɓɓu ba ne. Duk kalmomin da ka faɗa, ka kira da su da suna ruɓaɓɓu, ka kira su da suna 'yan iska, ka kira su da suna marasa kunya, ka kira su da suna masu shara da ƙarya. Duka wa'annan maganganu duk na tattara su. Kaga wa'annan malaman da kake kallon su, duk da ka faɗe su duka ya koma kansu. Wayannan malaman, malaman ka wayannan, duk wannan kalmar da ka faɗa kansu ka faɗa. Har da Mai Ashafa da kake ganin mutuncinsa, Malam Shehu Mai Ashafa din, duk akan su wannan magana yake karewa. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Saƙon da nake so in gaya maka shine ka sani, ka dinga laddaba harshenka. Lisanaka la tazkur bihi auratu mri'in. Duk lokacin da harshenka ya tashi zai gaya ma bakar magana akan wani, ka dinga yin tunani fa kulluka auratun walin nasi alsunu. Ka sani fa kai duk jikinka al'aura ne, musamman ma kai yadda muke kallon ka, tsirara muke kallon ka. Yawa, to ka sani duk lokacin da ka faɗa wa in uttum udara za ka samu wata. Sannan ka sani wa ainuka in abdat ilaika ma'ayiban, idan idanunka ya fitar maka da wani aibi na wani, to yi ƙoƙari ka danne wa sunha, ka kare ta. Wa qul ya ainu linnasi a ayunu, ka ce mata ya ke ido, lalle fa ki sani akwai mutane waɗanda suke gani banda ni. Dan haka ka sani duk abin da kake faɗa na cin mutunci, yanzu muna da ƙawalib daidai da kai. In ka san meye ƙawalib da Larabci, moli kenan nake nufi.
Akwai moli na auna maka daidai irin abin da kake faɗa. Yawa, saboda haka mai karyayyen haƙori, mai karyayyen haƙori, da kai nake yi, ka ji. Yawa, kuma na san ai saboda hankalinka ya tashi, hala ba mamaki yanzu kana nan kana gani, ba mamaki. Yawa, yana ji. Yawa, to saboda haka da kai nake yi, wannan kenan.